أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu mun dawo ɓangaren gyaran jiki, kuma cikin yardar Allah za mu fara da ɓangaren gyaran fuska. Dukkan wanda yake fama da matsala ta ƙuraje na fuska, ko kuma wanda yake fama da tabo, ƙuraje sun fito sun mutu amma sun bar mutum tabo a fuska, to wannan fa'ida zai haɗa insha Allahu waɗannan ƙuraje za su mutu kuma wannan tabon zai goge a cikin sati 2 in Allah ya yarda. Abubuwan da za a nema abu biyu ne kacal za a nema. Na farko za a nemo garin girfa, sannan abu na biyu za a nemo zuma mai kyau fara, amma yauwa wannan farar zuma kawai ake buƙata, ita ma kuma wacce ba ta da mis, don gaskiya in ka samo mai sukari ko wacce take da mis ba za ta yi maka ba, saboda ana samun matsala wani lokacin za ka yi bayani ka ce a nemi abu kaza, kawai sai mutum ya ce bai samu kaza ba on his own, kawai sai ya nemi wani abun daban ya yi amfani da shi, kuma sai daga baya sai ya kira sai ya ce ai ya yi amfani da abin da aka ce na tsawon lokacin da aka ce amma bai ga canji ba. Saboda haka ‘yan uwa, a riƙa kiyaye dokar abu. In aka ce abu ga yanda ake yin sa, gwara ka haƙura a kan ka yi shi ba yanda aka ce ka yi ba. Yauwa, in dai mutum yana son biyan buƙata ne. Saboda haka zumar da za ka nema farar zuma za ka nema wacce ba ta da mis. Sannan za ka nemo shi wannan garin girfa ɗin. Za ka samu girfa a Islamic chemist. Idan aka nemo garin girfa, za a ɗebi cikin teaspoon, za a ɗiba guda ɗaya, sannan a ɗebo zuma, za a ɗebi kamar cokali 4, sai a haɗa da wannan teaspoon na girfa, sai a sa hannu ko a sa cokali, sai a dama a juya sosai. Mutum zai bari sai ya zo kwanciya, in ya wanke fuska kamar da ruwan ɗumi haka, sai ya ɗebo wannan haɗi a shafa ko'ina na fuskar mutum, ko'ina da ina a shafa. Sannan za a bar shi har zuwa washegari da safe. Sannan mutum ya sa ruwan ɗumi sai ya wanke fuskarsa da shi. Mace ko namiji duk za su iya amfani da wannan fa'ida. Amma da safen idan baka samu ruwan ɗumi ba, za ka iya amfani da wanda yake ba na ɗumi ba, amma sa ruwan ɗumin ya fi tasiri. Saboda haka inda yanda mutum zai riƙa wankewa da ruwan ɗumi ɗin, gwara ya wanke da ruwan ɗumin, amma ba dole ba ne ba. Yauwa, insha Allahu in dai ɓangaren ƙuraje ne, ko da suna ruwa haka ko waɗanda ba sa ruwa, in Allah ya yarda in ana shafa wannan ana barin shi zuwa safiya, sannan a wanke da ruwan ɗumi. Cikin sati 2 ana amfani da shi, sati 2 ne, cikin sati 2 mutum zai ga result wanda bai taɓa tunani ba insha Allah. Saboda haka a daure a jarabta wannan fa'ida. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, idan an amfana a yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kamar kullum kar a manta a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya sanar mana a akwatin aje saƙonni. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.